Na ji ana maganar mallaka, sai in ga kamar kina so ki mai da mijinki ya zama kamar TV, ke kuma ne mai remote. Or you want to be a zombie, you want to make your husband ya zama kamar zombie. Zombie da ba su da left and right. In na ji na mace ta ce ina so in mallake shi, that's what comes to my mind. Amma na san tabbas akwai matan da za su ce ni ina son mallake shi sai na ce zauna nan, zauna nan. Does it make sense? Abin ya muku daɗi akwai no, but me, abubuwan nan da kuke magana. You need to be patient, number one. Number two, you need to be supportive. Support your man. Dan na ce support, no mean say ba wai lallai maganan kuɗi ba ne support fa. Akwai support da zaki mishi physically, emotionally, banda financially din na kuɗi. You support your man, you ba shi advice. If he's going down, zuciyar shi yana karaya, tap him and say, "Man, you need to stand up and do this. You are a man." Remind your man that he is a man. Ba za ki bar shi ya karaya ba. Just support him in whatever he's doing. Abu mai kyau ne, support him. Mara kyau ne, ba shi shawara, tunda ba za ki hana shi ba. You need to make him see views from your own views. Idan abu ne bai daidai ba, shi kuma bai da, let him know in a very calm way. Ba ya ce bari in bar shi mana, in ya je abin ya lalace zai dawo. It's coming back to all of you. And the next one shine namiji yana son macen da take da ajiye sirri. Akwai matan da yau duk abin da ya faru, they want to show to the world, suna so su gaya ma duniya. Maza suna son sirri. Ba komai ba ne na mijinki dan ya gaya miki yana so ki je ki gaya wa makwabta. A'a fa, yau baban mu kaza kaza, a'a yau mijina kaza kaza. No. Baka san waye yake son ka ba. Baka san waye makiyinka ba. Baka san waye yake ma murna ba, baka san waye yake ma yaƙi ba. Learn to, cikin nan fa ba dan abinci aka yi shi ba. Keep your man's secret. Mijinki ya zo ya gaya maki sirri, keep it to yourself. Have you heard cewa third party, three is a crowd? Ke da mijinki ne kawai. Akwai matan da zaka ga sun kai shekara 20 amma bata taɓa zuwa gidansu yaji ba. Kina tunanin rayuwarsu is perfect ne? Ba perfect ba ne, haƙuri ne da gane juna. Da cewa you don't need to involve the third party into your marriage, ko da mamanki ne. She's a third party. Da aka ce za ka bar mamanka, ka bar babanka, ku je ku haɗa kai ku zauna. Ai ba a ce za ku bar babanku ba, ku zo da mamanku. So balle ka ce duk abin da kai faru a gida za ki je ki gaya mamanki ko za ki je ki gaya babanki. Akwai lokacin da you feel like, okay, lokaci fa yayi, mun riga mun haifi yara fa, ba yanzu ba ne lokacin da zan dinga kai wa iyayena kaya kara, ko kuma ni ya dinga kai kara na wurin iyaye. An wuce wannan wurin. Idan na fara kai wa iyayen shi kara yanzu, shekarar mu 20 da aure, yaran ku me za ku ya za ku yi? If you cannot control yourself, if you cannot ku ja kanku ya dawo guda ɗaya, ta ya za ku ja kawunan yaran ku ku sa su su zama ɗaya? So you need to discipline yourself. So sai ka fara daga kanka. Hakuri ake yi dai. Ba wai duk abin da ya faru, a ni zan je in gaya mamanmu ko kuma zan je in kai ki kara. Abin it baffles me idan na ga maza sai kaga ana ce zan kai ta kara gidansu. Aren't you seeing yourself? Ka san baka kai ba kenan. You're downgrading yourself. Kana rage authority ka da kake da shi akan matanka, which is not supposed to be so. Kai ne namiji, tabbas. You're the man of the house. Tabbas idan abin da ka ce ya kamata ya zama na haka ɗin ne, unless idan kuma tana da shawarar da za ta baka. Men are the head of the houses. Namiji shine kan gida. Idan mijinki ba zai iya zauna da ke ya tsawaita miki ba, kin ɓata ki ɓata rai, wai sai dai ya ce bari in je in gaya mamanki, to gaskiya akwai gyara a wannan lamarin. So maza suna son mata masu ajiye musu sirri. Ɓoye mashi sirrin shi. In ya gaya maki abu, kar ki ƙara gaya ma wani. Ki riƙe shi, ai zai iya gaya wani ya zo ya gaya miki. Wani abun ba sai ka faɗa ba. Show them the result, not the process. Sai ka gama kammalawa, ka samu abin da kake so. Wani ba jin daɗi yake ba. Wani bai so ba inda ka samu wannan contract. Wani bai so ba. Saboda signature ɗaya mutum zai je ya ɓata, ka rasa shi kenan. Saboda me? Saboda ka Allah ya haɗa ka da mata mai zuban baki.
Za ta yi ta gaya ma wanda bai kamata ta gayawa ba. Show them your result. Sai ka yi abu, ka yi succeeding, sai ka nuna, ba wai pre-result ba. When you're doing the process, you don't need to show the process, just show the result. Ku zama mata masu ajiye sirrikan mazajenku. Ku rufa mazajenku asiri. Kuna kallo. Sai ku wani abu ma ba daɗin faɗa. Ba daɗin faɗa. Sai sau nawa za ka ga mai gida ya yi wa 'yar aiki fyaɗe. Irin abun nan sai ka ga ba za ka ji ba a wasu gidaje. Matan ta gani, ta sani, amma me? She value her relationship. Tana ganin kiman aurenta. Dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce ba za ta yi ba. Ko dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni, sai ta ce sake ni in tafi. Which is not supposed to be so. Wani lokaci once in a while Allah na turo maka, yana jefa maka ya ga ya zaki, how will you handle it? Are you calm enough to handle this storm I'm turning to you? Kamar yadda kullum yana baka alkhairi, wata rana zai baka abin da zai ce bari in gwada imanin bawa nan ya gani. Idan kuma ka zo ka yi fumble, sai ka ga ka you know pass. Allah ya taimaka. Maza suna son matan da za su ba su shawara, matan da suke da haƙuri, matan da za su gaya mishi, "Okay, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru." You need to let your man know about your past. Ki gaya mishi rayuwar bayanki. Sai ka ga wasu za su yi aure a ta kame kame, ba a son makwabta su sani. Saboda me? Saboda wani rayuwar da ta yi a baya. Amma menene? Ina so ki sani kuma ina so ka sani cewa ba wanda ba shi da past life. Ba wanda bai yi fuck up ba already. Ba wanda bai yi fumble ba daga baya. Babu shi. Nobody is perfect and nobody is going to be. Nobody is perfect. Idan kai your childhood was perfect, idan kai your teenage was perfect, you didn't do anything, you didn't fornicate, you were not raped, you didn't steal. Wani ba haka ba ne nashi. Allah na gwada mu ne in a different ways. God, Allah yana gwada mu in a very different ways. It depends on yanda kai ka riƙe naka. Saboda za ka yi auren mace, bincike na da kyau, amma tsawaita binciken ma ba shi da kyau. Idan kana tunanin yarinyar nan an ce anguwan tana bin maza da yawa, kai mata nawa ka bi kamun ka zo kanta? Kamun haka ji a zuciyanka kana so ka aure ta. Duk macen da ka haɗu da ita a rayuwa ba wai mistake ba ne, that is how it is destined. Abu baya faru da kai sai Allah ya sa zai faru. Ba zan zo in zauna a nan ina muku magana ba sai da Allah ya yarda ya tabbatar cewa za a yi haka. Idan ba haka ba, ba iko na ba ne, ba ikon darakta na ba ne. So duk abin da kuka ga kanku a ciki, ku riƙe shi. Sai ka ga za a yi aure, mutanen anguwa su zo su ɓata yarinya, miji ya dawo da kuɗi, ƴan ba wanda yake ci min rai kamar ƴan uwan miji mata. Mata ƴan uwan miji, za mu ga Allah kuwa? Kina so ke ma ki je gidan wani ki aure? Amma kina tsawaita wa naki. Kina tunanin yadda kike kin budurwan yayanki, baki tunanin yayan saurayinki ta ki jininki ke ma. Everything is reciprocal. In ka bani good, you get good. In ka bani bad, you get bad. Ƴan uwan miji, kuna tsoron Allah kuwa? Yau ki zauna a lambaran ki ce tak ke sai yanda kika ce a yi. Ba ki tsoron kewa za ki je gidan wani? Ba ki tsoron ki je can ke a kisan ki? Do you know how it feels to be rejected? Kun kashe aure da yawa saboda selfish interest ɗinku. Yawan ku kuma kuna zaune a gida bazawwarai. Amma kun kasa tunani menene yake jan haka. Kin kasa sa yaron wani ya kwanciyar hankali, ta yaya kina tunanin ke za ki kwanciyar hankali? Idan kin tirsasa auren wata, kina tunanin ke ba za ki aihu ba ne? Ƴan uwan miji, wannan naku ne saƙon wallahi. Ku mai da hankalinku, kuna da yara. Yawancin matan ƴan uwan miji nan da kaga suna hana, wallahi yawancin suna gida a sake suke. Saboda me? Sai ka yi ma wani fatan alkhairi, alkhairi ke dawo maka. Ba yanda za ka yi wa wani fatan sharri kuma alkhairi ya dawo maka. It doesn't work like that. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Yanda ka yi abinka haka zai biyo maka. Ku bar ƙannenku maza, ku bar yayanku maza su aure matan da suke so.
Saboda kuma ku samu wurin zama a gidan surukanku, saboda kuma yaranku su samu wurin zama a gidan mazajensu. Duk yanda kika sautata ma matan yayanki ko matan ƙaninki, haka za a sautata miki ke ma a gidan mijinki, ko kuma me, idan ba a sautata miki ba, za a sautata miki ma yarinyanki a gidan mijinta. Rayuwa ne is very simple, ka yi ma mutane abin da kai kake so a yi maka. Ku daina takura yara, ku daina hana auren da Allah ya riga ya sa cewa haka ne. A banza kuna mutuwa idan akwai rabon ƴa mace, amma kun kasa hankali. A banza auren ku na mutuwa akan ba gaira ba dalili, amma kun kasa ganewa because you're filled with pride. Kin dage sai yayanki ko ƙaninki ya auri wani, ke za ki zauna musu? And in kaka duba irin wannan, ba wanda ya sa su gaba su wallahi za su yi aure. It baffles me when I see bitches doing that. Mata za ka gansu kamar suna da hankali, ashe kwakwalwan ba komai a ciki.